Kaga kenan ashe bokanci ta samu asali fa tun a baya malam. Ai kaman yanzu ne malam, yanda wasu politician din da ba su da kishin addini, ba su san addini ba, suke tare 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 da yan mai tatsi ne, ba su son a taba su. Ai ka san akwai barna a ciki. Me ya alakan dan mai tatsi ne da addinin musulunci ma tukunna? Idan mutum na iya tuna baya, me ya faru a Kano shekaru kamar 30 zuwa 40 da suka ba da baya? Mai tatsi ne irin illan da ya yi wa arewacin Najeriya, wai har yanzu mai da'awan mai tatsi ne wai yana da zarran da zai iya fitowa har a social media wai ya ce yana da'awan Qur'ani zalla, kuma ba shi dama. Ka kasa gane wani irin ƙasa muke amfani da ita, wani irin ƙasa muke ciki mala. Madumar wa kowa ya san irin abin da ya yi wa al'umma musulmi a arewacin Najeriya. Ya so ya tarwatsa addinin musulunci, ya tarwatsa arewa. Amma wai har yanzu akwai waɗanda suke da fahimtar wai wannan da'awa ta mai tatsi ne wacce aka juya ta aka sake mata suna ta koma da'awan Qur'ani zalla, wai yanzu ita ce ake so a sata a gaba. Wallahi da aiki, da aiki malam, da aiki. Yawa malamai suna kallo. Ai kaga kwanakin baya sai aka samu wani matsala. A matarsa haihuwa ta yi, sai ce a shari'ar musulunci shi a fahimtarsa babu inda aka ce kada ya yi ya yanka kare a matsayin suna. Haka ne? Maimakon ka je ka samu rago ka yanka, shine ya je nemo babban kare, garnaƙaƙƙen kare, ya yanka shi, aka yi bandansa ranar suna, kuma aka raba wa mutane da biredi suka dangwala suka ci. Da suka tashi suka masa caye ce su kawo inda aka ce kar a ci kare a Alkur'ani. Ta shi dai gaskiya duk lokacin da mutum yake gaskiya babu inda zai afka sai mai wai wannan mai irin wannan tunanin, mai irin wannan tunanin wai shine yake da dama, shine yake da dama a shari'a, shine yake da dama a shari'a. Malamai suna kallo su tashi su gwada wa mutane sihirci lokacin da ya girma abin na tafiya yana yi. Qala lil malik, sai ya faɗa ma wannan sarki, inni qad kabura sinni wa hadara ajali. Yace hakika ni da yaron ne yake wucewa akwai wani malami, sai ya wuce malamin sai ya je wajen wa wannan masihirci. Fatar gulamu ala rahib, wannan yaro sai ya je, yaron ba annabi ba ne, sai ya je wajen wa, wajen wannan malami. Fa sami amin kalamihi, ya ji maganansa. Fa ajabahu, fa ajabahu nahwahu wa kalamahu. Da haka sai maganan wannan malami ya burge shi, ya kuma ji ya kwanta a ransa. Ka san ita haka gaskiya take, baka san mutum ba kana zagin sa, amma idan ka saurare shi zuciyarka gaskiya kake nema, kana saurara rana ɗaya zaka fahimci ina ya dosa a cikin malaman. Ai shi yasa ba su kaunan aji, ba su kaunan aji. Duk hanyar da za su bi su ɓoye ka saboda kar aji za su bi, saboda sun riga sun san ana illata su in dai za a zauna aji, in dai za a baje ta a faranti. Magana ne na karatu, kowa ya faɗa, a bar mutane su yi mene, su yi hukunci. Shine to me na ƙara in dai akwai wannan, me na ƙara? Ai wanda hujja ya ƙare masa shi ke ƙara, wala shi ke ƙara. To saboda haka shi ya ji, shi sa ko malamin bid'a ne ka yi haƙuri ka saurare shi ka ji. In ka saurare shi daga nan zaka fahimci ina ya dosa, sai ka tarkasa shi ka sa shi a kwandon shara. Shine sai ce fa ajabahu, maganan nan sai ta burge shi ta kwanta a ransa. Wa kana iza ata sahir darabahu, sai aka waye gari idan har ya zo wajen wannan masihirci, tunda shi masihirci shi ya je yayi requesting na abada wanda za a koya masa kuma an bayar, sai ga yaron yana jinkiri wajen zuwa, idan ya zo wajensa sai ya buge shi. Wa qala, sai ya ce masa ma habasaka, menene abin da ya tsare ka? Wa idza ata ahlahu darabuhu wa qalu ma habasaka, idan ya koma wajen mutanensa su ma sai su buge shi saboda ya tsaya a wajen wane?
Wannan malami sai ya ce masa, me ya tsare ka baka dawo gida da wuri ba? To me zai faru? Fa shakka zalika ila rahib, sai ya kai ƙara wajen wa? Wajen wannan malami. Wakala ce masa, iza arada sahiru an yadribaka, idan wannan masihirci ya tashi ya yunkuri zai buge ka, fa ka ce masa habasani ahali, ka ce a gida ne aka sani aiki. Wa iza arada ahlaka an yadribuka, idan iyalanka suka yi nufin ƴan uwanka wanda suka turo ka, iyayenka, in suka zo za su buge ka, fa ka ce habasani sahir, ai masihircin ne ya sani aiki, shi yasa ban dawo da wuri ba. Akwai wani fikiwa a nan wajen. Fikihun da ke nan wajen shine lokacin da kake yayin da kake aikin alkhairi, kake so wannan aikin alkhairi ya wanzu, ya halatta ka yi hila, ka yi hila, ka yi wayo. Ka san wayo daban, ƙarya daban. Shi yanzu yana so fahimci addininsa ne, saboda haka yi mene? Ya yi wayo don a bashi dama ya mene? Ya fahimci addininsa. Kun fahimci abin? Shine idan suka tare shi sai ya ce me? Sai ya ce an menene, a gida aka tsare ni. In ya zo nan sai ya ce a can ne aka tsare ni. Dan me yasa? Saboda a tsakanin ya samu fahimtar addini, zai aiki wa addinin. Ba laifi ba ne idan ka samar da wata tunani na wayo wacce za ta sa mene? Ka fahimci addinin ka da kyau kuma ka yi aiki wa addinin. Amma ƙarya shari'a ta hana. Ainan wayo ne domin ya fahimci mene? Addininsa. An gane wannan? Wannan shine fikihun da ke nan wajen. Me zai faru wata rana? Fa bainama huwa zata yaumin, wata rana suna ci gaba da tafiya akan haka. Wata rana kawai iz'ata ala dabbatin azimatin, wannan yaro ya fito wajen wannan masihirci, ya fito zai je shi, ya fito zai je inda zai je wajen karatu, sai samu wata dabba mai girma. Wasu sun ce macijiya ce, amma dai manzo Allah ce dabba mai girma. Kad habasatin nas, ta tsara mutane, ta tsara hanya. Fala yastati'u an yujawazu, babu wanda ya isa iya ƙetare wannan dabba. Mamaki hala ba mamaki, me yasa ne ta fito kan hanya kuma tana da fada, ko kasa ta tashi matsala, ta shimfiɗa jiki, kaga ba wanda ya sai ji. Faqala, sai wannan yaro ya ce, al yau a'lamu amrur rahib ahabbu ila Allah am amrus sahir. Yace yau zan gwada wani abu in gane wani al'amari Allah ya fi so. Shin Allah ya fi son malamin nan akan masihircin nan, ko kuma Allah ya fi son masihircin nan akan malamin nan? Yau ga aiki ya samu. Ƙara sai manzo Allah ya ce fa akhadha hajaran, sai ya ka ɗauki dutse. Fa ƙala, sai ya ce Allahumma, ya ce ya Allah, in kana amrur rahibi, ya Allah, idan al'amarin wannan malami ahabbu ilaika, shi kafi so, wa arda min amri sahir, shi kafi yadda da shi akan al'amarin wannan masihirci, ya ce faqtul hazihi dabba hatta yujawwaza annas, ka kashe wannan dabba har mutane su samu dama da yafi zama dan Allah yake yi. Dan Allah kai ma idan kana kokonto akan aqidar mu ba daidai ba ne, dan Allah ka tashi kai sallah raka'a biyu, ka ce ya Ubangiji Allah, tsakanin waɗannan tataburza da ake yi ni ban yi karatu ba, ya Allah ka mun isharan da zan gane tsakanin 'yan ɗariƙa da ahlus sunna wane ne wanda yake kan daidai. Allah ya wanke zuciyarka tsakaninka da Allah ka yi. Amma ba daidai ba ne ana magana ka dinga ce baka da aƙida, munafiki ne kai. Shine magana kawai. Ba wani wanda zai zauna ya ce wai bai da aƙida, munafiki ne kai. In za ka yi addini kawai ka yi addini malam. Wannan kawai shine. Sai ka ga mutum yana rabe-rabe, ana magana akan addini sai zo, a'a mu ba ruwanmu da aƙida, baka da aƙida to arni ne kai. Shine duk mutumin da bai da aƙida to bai ma san ina dosa ba. Bai san ina dosa ba. Saboda haka ka daina rabe-rabe akan addinin ka kawai malam, kai ahlus sunna ne, ahlus sunna ne. Baka maulidi, baka maulidi. Kawai shine, baka yadda da Inyas ba, baka yadda da Inyas ba. A je a ci Shehu Tijjani, a ci Shehu Tijjani lafiya. Ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Amma ka zauna kana rabe munafuncin banza, kana magana wai akan cewa wai kai baka damu da mene ba.
Kai ku ba ruwanku da aqida, to munafiki ne kai, sai ka bar addinin ai, tunda babu wani aqida da kake da shi. La ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Shine saboda haka me zai faru? Shi wannan yaro ya ga abin da ya imani da shi, kuma ya saka yaƙini a cikin ransa. Don haka sai wai ya zo ya ba da labari ma wannan malami. To wannan malami lokacin da ya bashi labari, faƙala sai ya ce masa, ya ce ai bunayya, ya ce kai yaro na, ya ce anta afdalu minni, ai lamarin da kake faɗa ai kai kafi da falala ma. Alamu ya gwada kai waliyin Allah ne, ba fa waliyin 419 ba. Ka san su waliyan Allah ɓoye kansu suke, ba sa gwada kansu. Amma duk waliyin da kaga ya zauna akan rawani, to ba waliyin Allah ba ne, dan 419 ne da dama. Ai shi yasa muka ce Shehu Tijjani dan 419 ne, ba waliyin gaskiya ba ne. Saboda shi cewa a yi hidima, a hidimta masa, hidima wa ƴaƴansa. Waliyan gaskiya kuma ba sa haka. Imamu Malik waliyi ne, bai ce a riƙe iyalansa ba, sana'a yayi ya ciyar da su, dan kasuwa ne. Imamu Abu Hanifa waliyi ne, amma yana da sana'a, sai da gwanjo yake yi da bulawus, kuma da haka ya mene, da haka ya ciyar da su. Imamu Shafi'i yana da sana'a, Ahmad bin Hanbal na da sana'a, dukkanin su waliyai ne. Amma idan na 419 ne, Shehu Inyasu waliyi ne na 419, ba na gaskiya ba ne, ba waliyin gaskiya ba ne. Shine magana. Da haka ya ce to tun da haka ya faru, wa innaka satubtala, ya ce fa ka kwana da sanin wallahi za a jarabce ka. Kun ji yadda matsalar take? Wallahi ko a ma'aikatan ku ko baka karantarwa, in dai a ma'aikatan ku kace zaka yi gaskiya, wallahi sai Allah ya jarabce ka ya gani da gaske ne. Liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Dole sai Allah ya tantance. Kai malam, a garejin ku idan kace kai mai gaskiya ne, ka dinga fuskantar ƙalubale kenan. A kasuwar ku lokacin da kace ayi gaskiya, sai an hantare ka. Ba haka ba ne malam? Ba wani abun da zaka saka a rayuwa wanda wallahi tallahi babu jarabawa a cikin sa malam, babu shi. Sai dai dan ba za ka yi rayuwan ba, sai dai ba za ka yi rayuwan ba. Amma duk abin da kake cikin sa, ai yanzu ka auna ka gani, akwai wata harka da kake yin ta na kasuwa ko na wani nema wanda dan Allah babu ƙalubale a ciki, wanda da ka ce tun da ka fara ba taɓa maka hasara ba? Akwai wani harka da zaka ɗauko shi wanda zaka ce ba a taba cin kafanka ba. Kai yanzu baya ma aiki irin aikin hannu, in kai wasa ba sai an gama magana za a baka abun ba, wani ya je mene, wani ya je rusa aikin ba gaba ɗaya. Sai ka gama estimate da ka yi a 100,000, sai wani ya sha kanka ya ce zai yi a 60,000. Malam, ba haka ke fama da shi ba? Ha? Ko kuɗin ba zai karɓa haka ya lallaba. To wani rayuwa ne malam wanda babu jarabawa a cikinsa? Dan Allah wanne ne? Mutanenmu ba sa fahimtan abu, ba sa fahimtan abubuwa. To ya ce masa wallahi satubtala, za a jarabce ka. Saboda sai Allah ya jarabce ka ya tabbatar da gaske kake yi. Wali mahisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. To yanzu ya rage wa yaro ne, dole ya shirya wa karɓan me? Jarabawa. Dan jarabawa kan sai an jarabce shi. Yace to amma ga wani shawari, ya ce fa inibtulita, idan aka jarabce ka, fala tadullan nasa, fala tadulla alayya. Yace masa dan Allah kada ka nuna inda nake. Kaga a nan wajen me kuka fahimta? Imani da da'awa kowa da irin ƙarfinsa. Wannan malami shi ya karantar da wannan yaro, amma shi iliminsa da ƙarfin imaninsa bai kai ya fito cikin gari ya zo ya mai na ba, ya yi da'awansa ba. Amma ya san wannan yaro shi yana da ra'ayin da zai iya fita ya wannan da'awa. An fahimta? Da haka me ya ce masa? Ce masa yayi kawai kar ka nuna inda nake, amma bai ce masa kar ka ce abin da kake kai ba gaskiya ba ne. Saboda ya riga ya san sarkin garin yana da awan allantaka, kuma shi ya jima malami ne, amma yana abinsa ƙasa ƙasa. A lokacin da labari ya zo masa ma wannan yaro yana musuluntar da mutane, bai yi inkari wa yaron ba. Wannan shine fikihun da malamanmu ba su gane ba. Shi lokacin da labari ya zo masa, ya fa san sarkin garin yana ce shi Allah ne. A lokacin da yaron yana warkar da mutane musuluntar da su, Labari ya fara yaɗuwa, sai malamin nan labari ya kai masa, amma bai yi inkari wa yaro ya ce a'a, kar a je a kashe ka a banza, kar a je a kashe ka, ka bari za a kama ka, za a kai ka prison, za a yi kaza.